A cikin wani gari akwai wani dodo wanda ya kasance yana da siffa ta abin tsoro. Haka zalika wannan dodo ya kasance yana da girma sosai, ga shi da tsayi, sannan ƙafafunsa sun zame mai tamkar garkuwa ga jikinsa, saboda yana da ƙwari. Haka zalika idanunsa suna da haske tamkar fitila. Yana rayuwa ne a cikin wani jeji wanda mutane ba su isa sun kusanci wannan jejin ba. Labarin wani dodo mai tsayi sannan kuma da siffan abin tsoro. A cikin wani gari wanda yake yammacin arewa, an yi wani gari mai suna garin duhu. A cikin wannan gari Allah ya jarabce su da wata cuta ta wani dodo wanda yake shigowa da daddare yake ɗaukan musu yara da kuma mata. Kuma idan har aka yi yunƙurin yaƙar wannan dodon, to tabbas waɗanda suka tafi yaƙin nan ba za su dawo da rai ba. Mutane sun gaji da irin wannan annoba da take damunsu, har sun fara yin hijira daga garin zuwa wani garin. A cikin wannan gari akwai wata jaruma mai suna Fadima Ganjarma. Ita wannan Fadima ta kasance mace ce kuma jaruma, sannan tana da dabarun yaƙi kala-kala. Saboda haka Fatima ta yanke shawarar cewa tabbas sai ta kawo ƙarshen wannan bala'i. Fadima ta shirya tsaf, ta ɗauki kayan yaƙi, ta ɗauki kibiya, baka, sannan kuma da mashi da wata wuƙa takobi. Ta nufi cikin wannan daji da daddare, inda ta ringa bin sawun ƙafar wannan dodo. Bayan ta yi tafiya mai nisa sosai, sai ta hango wani gida an ƙawata shi tare da ƙasusuwan ɗan adam, wato ƙwarangwal. A cikin gidan sai kawai Fadima ta hangi wasu mata wanda wannan dodo ya ƙwamushe, wato ya sace daga cikin garinsu, a ɗaure a jikin wata sarƙa. Tana ƙarasawa gurin kawai sai ga dodo mai dogon zango ya ƙaraso, inda yana shigowa ƙasa ta fara girgiza. Da gaggawa Fadima ta je ta ɓuya, sai ta lulluɓe kanta a cikin wani ganye, wannan dodon bai ganta ba. Ta yi amfani da kibiyarta ta harbe shi a ido, sannan ta zaro ƙararrawar nan tata ta sihiri, ta karkaɗa wannan ƙararrawar. Kawai sai dodo ya fara juyawa, sannan ya fara hayaƙi. Dodon nan da ya ankara da Fadima, ya yi ƙoƙarin ya kai mata hari, amma Fadima ta kauce, sannan ta sare shi a ƙafa, ta yanke mai ƙafa da wannan takobin tata mai matuƙar ƙarfi. Wannan dodo ya faɗi cikin kururuwa. Kafin ka ce meye, wannan dodo har ya zama hayaƙi, ya zama ƙura, ya bi iska ya tafi. Daga nan babu wannan dodo, ta gama da shi. Bacin ta tabbatar da cewa tabbas ta gama da wannan dodo, sai ta saki wannan mata da wannan dodo ya ɗaure. Sannan suka taho suka dawo cikin gari, inda mutane suka ringa murna, sannan aka naɗa Fadima a matsayin sarauniya, sannan kuma aka ba ta kyautar zinariya. Daga nan Fadima ta zama sarkin wannan gari. Haka zalika mutanen da suka ringa hijira lokacin da dodo ya addabe su, nan fa suka ringa dawowa cikin garinsu, saboda gari yanzu ya zama garin kwanciyar hankali. Mutane ana ta hada-hada, ana ta rayuwa kamar dai yanda aka saba tun can can da kafin zuwan wannan dodo. Wannan shi ne labarin Fadima, wacce ta kasance jaruma kuma sadaukiya a cikin wannan gari nasu, kuma ta kawo musu kwanciyar hankali da zaman lafiya.